Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya, kashi na 36. Ajiye ninkin ta yi tana kallon ta da kallo irin na mamaki kaɗan, sai kuma ta ce, "Haka za ki je kina kiransa da sir? Ko shi ne sunan sirrin da kika tanadar wa mijinki sirrinki?" Yanzu kan mamaki ke neman kashe ta, ta kasa furta komai sai ƙiƙƙifta ido take yi a lokacin da mahaifiyarta ta ce, "Kar ki zama kamar wata sakarya mana, ko wata wacce ta rasa ta rako mata duniya. Yanzu ba koya maka kula da miji ake yi ba. Mu'azzam a waje yake soja, a ɗakin ki mijinki ne. Na san ko da baki sami ilimin boko ba, kin sami na addini, kin san me ake nufi kuma kin san me nake nufi. Sannan kina da abokan zama, ba zan so ki saka shirme da kuka a gaba ba, ki yi wayi gari ki rasa wacece ke balle ma ki san aure. Baki je da wuri ba baya nufin ba za ki rayu da mijinki ba, balle gaskiya ne matarsa ta farko ita ce malamarka, amma bai zama lallai ba kowacce macen karatunta ba, kina da dama saka naki karatun a cikin wanda yake ɗauke da shi ta hanyar kulawa. Laluma. Wani abin za ki same shi yadda kike so, wani komai ƙwarewarki da iya zamanki da shi, baki isa ki canza shi ba. Kalle ni da kyau, jinin Maidala an san mu da haƙuri da kawar da kai, amma ba a san mu da zubar da makamanmu ba. You are Maidala family cap. You are princess. We love you so much and muna tare da ke da addu'a da ƙwarin gwiwa. Yanzu ki faɗa min, ba kya son sani? Ta jima tana kallon mahaifiyar tata da tunani dama tana magana har haka, har sai da ta maimaita mata maganar sannan ta shiga auna ta a zuciyarta. Ita kam gani take yi ba su fahimta ba, don haka ta ce, "Mama, ni ina ni ina shi, ina ni ina shi." Mamanta ta ƙure ta da kallo ta ce, "Kin fi ƙarfinsa ne?" Da sauri ta girgiza kai tana zaro ido ta ce, "A'a mama, shi ne ya fi ƙarfina. Ina shi ina ni? Mama, wace ce ni? Idan gobe matansa suka san wane ne mahaifina, me za su ce min? Shi ma idan ya ji wace ce ni, me zai dube ni?" Mama ta taɓa bakinta ta ce, "Ke ba shegiya ba ce Nuriya, da mahaifinki bai yanka miki rago ba shi ya siya wa kansa. Ni na yanka miki a lokacin da muka samu buɗi da abbanki muka yi sadaka. Matansa su faɗa abin da yake bakinsu, ke ma ki buɗe ki yi rama, domin ba zan baki damar ki ringa kuka gaban kowacce ta zubar da girmanta ba. Wacce ta zubar da girmanta ba za ki mace a yi mata kuka ba, sai dai ki mutunta wacce ta mutunta ki. Ai kishi ba hauka ba ne ba, sa kuma da kike faɗa ya rinjayi jin wacece ke kuma a haka yake so. Ya ma ce miki namiji na fin ƙarfin mace, aljihunsa ko meye ne?" Nuriya ta rinƙa sauke ajiyar zuciya da hannayenta ya bushe a fuskanta. A lokacin da ta fito ta zata za ta yi ta kuka ne har kanta ya fashe, sai dai abin mamaki kukan nata ya koma hira mai daɗi tsakaninta da mahaifiyarta, wacce bata taɓa sanin ana yin hakan ba. Bata taɓa tunanin akwai abin da zai saka ta dakata da kukan da take yi sauraro wasu abubuwa a irin wannan lokacin, domin ta tsinci kanta a hali na matsanancin tsoro da neman shiga uku da tunanin wa za ta tarba ta faɗa ma damuwanta a tsoro. A yanzu kuma sai take jin wani irin abu mai kama da girman zuciya da ƙwarin gwiwa da jin amanar yarda da abin can ƙasan zuciyarta, duk da ba za ta faɗa wa kowa matsayin tunaninta ba. Tabbas jikinta ba ƙwari, amma kuma zuciyarta ta tsaya a matsayi guda a lokacin da aka lulluɓe ta cikin shigar alfarma a ɗakin Hajiya saman gadonta. Kunnuwanta na jiyo mata saukar Alƙur'ani mai girma da aka yi har nan nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Tana ƙara jin awau yau ne za ta amsa kiran mata a wajensa. Ranar ta zo. A cikin lulluɓin bargon da take barci da ta rasa ko na menene, wanda da ƙyar aka iya tashinta ta yi sallah ta koma. Wanda bata sani wani Lipton ne da aka mata haɗinsa ke ɗauke da sinadarin saka bacci sosai. Kasancewar kuma bata taɓa shan wani abin saka bacci ba, sai ya mata ƙarfi har ya zamto yanzu kusan ƙarfe 1 na rana da mazan gidan suke yi sallama suka wuce babban masallaci da za su gabatar da sallah. Bayan sallar a ɗaura aurenta.
Bata san wainar da ake toyawa ba. Cikin baccin nata mai tsantsan daɗi take jin susa a tafin ƙafarta. Zuwa yanzu baccin ya fara sakinta. Hakan ya sa a hankali ta rinƙa ɗan janye hannayenta tana ɗan matsawa. Sai dai jin abin ya ƙi bari ta buɗe idanuwanta tana saukewa akan Murjanatu da ta sha wani uban make-up take walwali kamar za ta je gasar sarauniyar kyau. Idanuwanta ta ƙiƙƙifta tana kallon Murjanatu, can cikin muryarta ta bacci ta ce, "Ina za ki je kika yi kwalliya haka ƙawas?" Murjanatu ta saki murmushi tana haɗiye hawayenta na farin ciki da ganin tun kukan da Nuriya ta yi na jiya bata kuma yin wani ba. Ita dai ba a ji ra'ayinta akan Giwan ba, amma kuma ba a ji wata mummunar magana ko maganar da ke iya ɗaga hankalin dangane da auren nata ba. Shigowar Mama Husaina ya saka suka zuba mata ido, ita ma tamkar a sace a gudu. Ta sha uban lace wanda kayan zai faɗa maka kuɗinsa, ba wani mai hayaniya ba ne ba. Ta naɗa lifaya mai ruwan blue ɗin sararin samaniya da ɗauri irin na Zahra Buhari a ciki, wanda ya mata ɗas a kai, sai ɗan uban ƙamshi take zubawa mai daraja da tsayawa a waje ko da an bar wajen. Idanuwanta ba ji za su faɗo ƙasa ba sai da mahaifiyarta ta bayyana. Ashe haka matar ta haɗu? Ashe haka mamanta ke da tsararren kyau? Bata taɓa ganinta ba hijab ba sai yau. Ta yi shiri irin na 'yan uwarta sak, har ma ta so ta fi 'yar uwarta kyau, saboda Mama Husaina ta fara sauya canje-canje na mai ciki wanda idan ana canzawa Allah ya sa a samun kuɗi kake lilowa sai ya bayyana. A hankali ta rinƙa tuna maƙasudin kwalliyar tasu. Da sauri ta juyo ɓarin agogo a lokacin ta ga duka yaushe aka tashe ta ta sallaci sallar asuba. Hakan na nufin safiyar ɗaurin aurenta ce ta waye. Wani irin nauyi da wani irin abu ya rinƙa bin jikinta daidai Mama Husaina na yaye labulen bargonta. Ƙamshin turaren da suka shafa da shi ya daki hancinta tana faɗin, "Taso mu je ki yi wanka." Jiki ba ƙwari ta zaro ƙafafuwanta tana sake kallon Murjanatu, tana so ta mata tambaya sai dai idanuwanta su Mama ba zai bari ta yi hakan ba. Cikin wani ƙaton baho aka yi mata wani mai ɗauke da kayan madara da aka shaƙe da sinadarai irin na gyaran jiki, aka bata umarni ta tuɓe ta shiga ciki. Bayan Mama Husaina ta bata baya, hakan ya sa ta tuɓe da sauri ta shige ciki, ita kuma ta juyo ta saka abin ɗibar madarar ta zuba mata sosai har gashinta da ya warware, sannan ta zuba mata a hankali ta ce, "Za ki ɗauki minti 30 ciki madarar nan daughter, kar ki fito har sai na dawo." Gashi har magariba ke gabatowa domin an kusa kiran sallar magaribar. Maza saka jikinki ya matse dukkan wajen da ya dace ya ce ya ratsa, kin ji? Kai ta iya gaɗawa sannan ta raka ta da kallo jikinta na sake mutuwa. A hankali ta ayyana magariba a ranta, sai kuma ta sake sadda dubanta tana ji gabanta na ɗan faɗuwa da tunanin idan har magariba ce to ko ta kawo kai tana barci. Idan har yau ne za a ɗaura mata aure kamar yadda aka faɗa jiya, hakan na nufin an ɗaura mata aure kenan. Wani iri jikinta ya ci gaba da yi mata. Da haka har sai ta lumshe idanuwanta a bayin nan Hajiya ta rinƙa kora dukkan tunanin da zai iya jagula lissafinta, tana kawo tunanin hirarrakin da suka tattauna da mahaifiyarta da zarar sun samu sarari. Mama Husaina na fita a ɗakin kiran Hajiya ta amsa. A zaune take a gabanta ƙasa saman kafet, Hajiya kuma na saman kujera. Ta miƙe ƙafafuwanta da suka jaɓi sosai don yau ta yi kai kawo a zirga-zirga. A tsaye take kan ƙafafuwanta. Ana sauka a ɓangaren da aka gyara wa Nuriya, wanda dalilin wannan sai da ya kashe mata gajiyarta. Matansa kwana 3 da ya shige cewa a haɗe su waje ɗaya mana. Gudun kar su nuna ba a musu adalci ba ta saka aka ware wa kowacce ɓangarenta, amma duk a babban filin gefen Kangiwa. Sai dai idan ba kai ka je wajen ɗan uwanka ba sai ka ragu ka gama ba ku haɗu da juna ba. Ga baƙi da ke zuwa fatan alkhairi maza da mata.
Sun san fa biki na mai hannu da maiƙo ba sai ya yi gayya ba. A natse Hajiya ta ce, "Husaina, ki dai ganau ce ba jiyau ba dangane da halayyar yaron nan na naci a kan abu da kuma tsayuwa a kan bakansa." Mama Husaina ta amsa Hajiya tana murmushi. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah shi kyauta. Wannan lamari yake ta nuƙurƙusata a lokacin da na tabbata burinsa ta zama mallakinsa, ya raine ta har ta cika shekara 30 ko da zai amshi ɗakinta." Hajiya ta ɗan dakata domin maganar gaskiya ta yi mata nauyi, sai dai ba ta da yadda za ta yi, dole ta yi. A natse ta ce, "Na san da haka, na san da nauyi da kuma girman maganar nan, sai dai ba ni da yadda zan yi, kuma da ke ɗin dai zan yi ta domin mahaifiyarta ta fi kowa kunya a gidan nan, ba za ta saurare ni ba. Husaina, kin ji iƙirarin iyalansa, duk da ba su isa su yi komai ba, amma suna da gaskiya da suka ƙara jaddada cewa aure dai aka masa, amma babu abin da zai shiga tsakaninsa da matar har sai mun gaji mun raba auren, domin shi nasa ra'ayin ya sha bamban da na kowa. Ban sani ba Hassana ko yana tare da lamarin da yake ganin zai iya halaka yarinya mai shekara 22 a duniya, ko kawai nasa ra'ayin ne haka. Abin da na sani shi ne shekaru ja suke yi. A lokacin da yake tunanin amsar ɗakin yarinyar nan, ta yiwu ya ba 40 baya hari, wato a lokacin tsufa zai riske shi domin yana da tsarin rai, yana da rabon haihuwa, 'ya'yansa suna yawo dagwai-dagwai da ƙafafuwansu, wato ƙananun da ba su taka suka kai misalin mallakar hankalin kansu ba ma, bare su taimaki iyayensu. Ga mu da rashin ƙwari da yawa. Kin ga namiji shi kaɗai Allah ya bani, ban taɓa shan abin hana haihuwa ba. Shi ne ya samu uku, sai wannan nake faman ganinsa, amma shi mijin matayen nasa suna amfani da abin dakatar da haihuwa don gayu. Tun da na fuskanci haka, kimar mutanen nan ya rage a raina. Na ga wannan ai wauta ce da cutar kai." Mama Husaina ta girgiza kanta ta ce, "Ba a kyauta ba kam Mama, Allah ya sanyaya lamarin nan." Hajiya ta ce, "Amin. Shi yasa na nemi lambar matar nan da ke ba da magungunan wacce ake tallace-tallacen magungunanta a TV. Ta zo har gidan nan yau kwana 4 kenan muka gana na yi mata bayanin muradina. Kin ga abin da ta bani, ta ce idan dai wacce za a yi amfani da shi ta shafa kaɗan, insha Allahu buƙata za ta biya, domin komai taurin kan namiji da kansa zai sallama." Mama Husaina dai ba yarinya ba ce ba, kuma abin da Hajiya ta bata ta jima da siyansa ita da kanta, domin mijinta dai ba mutum ba ne da ya wani damu da abin nan sosai, ko don shekaru sun ja. To fa duk idan tana cikin hali na buƙata hakan abin na take shafawa. To fa a ranar sai inda ƙarfinsa ya ƙare bawan Allah. Zai yi ƙoƙari iya ƙoƙari har sai ta gaji kuma, domin dama lamarin ne dai da ke natural da ke iya bijirowa mutum mai lafiya. Sannan a shekarunta ba ta yi wannan hakan zai zamto damuwa a gare ta, sai dai buƙatuwa a gare ta. Sai a yanzu tunanin hakan ya ɗarsu a zuciyarta ita ma. Ba ma kamar Mama da Nadiya ta faɗa ɗin nan ta mata zafi sosai, wai ana taƙama an tara ɗuwawu sai dai a yi amfani wajen yin kashi ba dai wajen miji ba, domin mijinta baya hawa lamarin doki mai jimami. Ita ma da kanta za ta so a ce yau Nuriya ta amshi duty mai sunan duty. Shi ma za ta so ya zauna ya yi wa kansa faɗa da nasiha, ya gane cewa ba wai daga haka abin yake ba. Idan kuma kin ga a bar sa har ya kwana biyu babu damuwa Husaina, ni dama dai na ce zan baki. Sai ku duba ko ku yi shawara abin da ya dace ku zartar. Ba zan so ya wuce yau ba a nawa ra'ayin. Hajiya ta sake faɗa a tausashe tana sake duban Mama Husaina. Mama ta sake sadda kanta ta yi murmushi a natse ta ce, "Insha Allahu ba zai wuce yau ba Mama." Ta faɗa tana miƙewa, sai kuma ta juyo ta sake duƙawa tana dafa jikin kujerar ta ce, "Zan gama shirya ta ne Mama. Ni ba zan raka ta ba don yaro na. Mahaifiyarta kuwa ba za ta taɓa raka ta ba." Hajiya ta yi ‘yar dariya tana jinjina kawaicinsu ta ce, "Ni ce zan kai ta dama. Jira nake ku gama sai in miƙa ta ɗakinta. Bara ma na shige ɗakin Alhaji na yi sallama na shirya." Amsawa ta yi tana murmushi, ita ma ta juya ta fice a ɗakin.
Da wannan Mama Husaina ta koma bayin ta saka Nuriya da wanka irin wanda aka yi wa amarya da kanta, sannan ta fito da ita. A natse ta gabatar mata da duk shirin da ya dace a yi wa amarya mai kunya. Ta ciro zani da riga na atamfa namu na Hausa aka yi wa ɗinkin kanance da zani ta bata damar sakawa, ko bra bata bata ba. Ta shafa mata ɗan man leɓe kaɗan, sannan ta saka mata turarukan wuta mai haɗe da maganin gyara ta gama, sannan ta kamo hijabin jikinta mai haske sosai ta rufe ta da turaren wuta, sai da ya ɗauka sosai ta buɗe turaren ruwan da Hajiya ta bata ta shiga shafa mata shi a hankali a bayan kunnenta, wuyanta, kuncinta, goshinta, kai ƙarshe gaba ɗaya ta aniyar zazzage turaren a jikin tufafinta tana sake ninɗa mata ko'ina da shi har ta gama, sannan ta zura mata hijabinta da kuma niƙaf ɗinta da safar ƙafarta waɗanda ko ƙunshin bala'i mata bare kitso, duka kaf sai a gobe za a yi mata su. A bakin bed ɗin ta zaunar da ita, ta fitar da Baby ta turo Hassana wajenta. Irin nasihar da mahaifiyarta ke yi mata mai haɗi da faɗa da hannunka mai sanda, uwa uba da faɗa akan kuka, ya saka ta sake tsurewa. Nasiha take mata na zaman aure da nuna mahimmancin haƙuri da jaddada mata babu wacce bata haƙuri a gidanta ko 'yar waye, da sake shaida mata cewa kowa da irin tasa jarabawar zaman gidan miji, idan taka ta same ka ko haukacewa za ka yi ba, ba kuma daraja za ka take ba, sai da addu'a da haƙuri da kuma biyayya. A dole da ƙarshe su dukansu suka yi kukan. Kiraye-kirayen sallar isha'i ya saka Mama Hassana umartar yin sallah, sannan ta nuna mata cewa ta yi wa mijinta biyayya. Ta miƙe ta fice a ɗakin, ta yi ɗakin da aka sauke ta tana mai zubar da hawaye da kowace uwa ke yi yayin rabuwa da 'yarta. Ta jima saman sallayar bayan ta gama sallar tana hawaye, zuciyarta ta karye sosai. Shi kenan yanzu sunanta matar aure, shi kenan yanzu matar Kangiwa ce ita. Wayyo Allah, yaya za ta yi da tsoronsa? Yaya za ta yi ne da shi a matsayin miji, miji fa miji? Nuriya, kuka kike yi? Muryar Hajiya ta saka ta ɗagowa da sauri tana kallonta, da sauri kuma sai ta girgiza kanta. Hakan ya sa Hajiya sakar mata murmushi tana faɗin, "Taso mu tafi." Nuriya ta ce, "Hajiya, ina?" Hajiya ta ce, "Ɗakin ki mana. Balaraba, taso maza, taso mana. Muna son ki da wannan sakin jikin fa." Nuriya kan bata da ta cewa, a hankali take tafe a lokacin da suka sauka daga cikin tsaleliyar motar da ta ɗauko su daidai ƙofar fat ɗin da yake aka aje su. A hankali Murjanatu ke ɗan sake fesa mata turare da Hajiya ta bata. Hajiya kuwa tana addu'a a bayyane bayan ta umarce ta da ta yi ita ma, sannan suka tura ƙofar falon ta madubi suka shiga da sallama a bakinsu. Turus Hajiya ta yi ganinsa zaune saman kujera ya yi wani fresh da shi tare da baƙon da ya yi suna zantawa. Baƙon ne ya musu marhaba, shi kuma ya kafe su da ido. Da murmushi Hajiya ta amsa gaisuwar baƙon da yake aboki a wajensa mai mutunci, magidanci shi ma da yake da 'ya'ya sosai da matansa biyu, Aisha da Ruƙayya. Ciki suka wuce da ita, shi kuma ya raka su da kallo har Murjanatu ta ɓace wa ganinsa, ita da ke baya aka rufo ɗakin. Sannan ya ɗan cire idanuwansa yana ɗan tunanin dama nan za ta dawo da zama tun yau. Shi ai a tunaninsa an gyara mata nan ne idan ta yi ra'ayin kwana ta zo ta kwana, idan ba ta so ta yi zamanta a ɓangaren Hajiyar. Abokinsa kam tun da ya ga an shigo da amarya ya miƙe yana amsa sallama da fatan alkhairi da addu'an zaman lafiya, har da 'yar tsokanar da yakan masa lokaci zuwa lokaci. Ya masa rakiya har wajen motarsa ya tafi, sannan ya juyo ya dawo ɓangaren, hannunsa ɗaya cikin aljihun wandon shaddar da bai cire ba, ya buɗe ya shigo. Yana shigowa Hajiya ta miƙe tana sake riƙo hannun Baby da ke magiyar a barta a nan, ta fara tura ta tana kallon ta, ta taɓa baki ta ce, "Zama ka neme ni ɗan nema." Murmushi kawai yake yi yana kallon ta har suka fice, bai ce mata komai ba. Tunda aka sanar masa za a aura masa Nuriya ne ba waninsa ba Hajiya ke neman sa da fitina. Suna tafiya ya sake zubawa ƙofar ido.
A hankali ya nufi hanyar ɗakin da ɗan murmushin da ke saman leɓensa, ya kama handle ɗin ya tura ƙofar ya shiga. Turus ya yi a lokacin da ya hange ta saman bed, kanta ya sake samun hannunta, kanta a sadde saman hannunta tana hawaye, wato tana kuka ƙasa-ƙasa sosai. Mamaki ne ya kama shi yana sake kallonta. Ba zai manta ba, yakan ji a wajen maza cewa sun yi rarrashin matarsu a darensu na farko tana kukan rabuwa da iyayenta. Yakan yi murmushi kawai, dan shi dai gani yake yi wani munafurci ne, meye na kuka a ciki? Matan da ya aura babu wacce ta zo masa da kuka, da zumuɗi aka tarbo shi ana masa barka da farin cikin samun cikar burin mallakar juna. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa muni lafiya.